Nafilan da ake yi a cikin daren 27 ga watan Ramadan. Albishirin kuma soya manzon Allah. Ina ƙara sanar da ku, ina kuma ƙara jaddada muku, wannan daren, daren 27, shine daren Lailatul Qadari. Ku yi amfani da damanku, ku tsaya tsayin daka wajen ibada da addu'o'i. Nafilan da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama ya yi wannan sallah na yau, Allah zai baka lada irin ladan da aka ba annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah zai baka lada irin ladan da aka ba annabin Allah Annabi Haruna. Sannan Annabi ya ce kuma Allah zai baka lada adadin duk abin da rana ta haska shi a yau. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar tashin alkiyama Allah zai tsayar da kai a wani matsayi wanda wajen da aka tsaye da annabawa, Allah zai tsaye da kai a wannan wajen. Wannan sallah da ake yi a cikin wannan rana ta yau, daren 27 ga watan Ramadana, ana yin sallan nafila ne raka'a 12, raka'a 12, sallama shida. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshe kafa 10. In ka idar, za ka biya sunan Allah ya Ra'ufu, ya Ra'ufu kafa 100. In kai wancan darajar ka samu albarkacin manzon Allah. Allah ka taimake mu mu samu tsayuwa da addu'o'i a cikin wannan dare. Allah ka sa in mu addu'an Allah ya amsa mana saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.